Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a.
Anti?
Na'am.
Ke ce a nan kina ɗan huta?
Wallahi ni ce, barkanka da zuwa.
Ana gidan kenan?
Wallahi kuwa kana
Bismillah. To ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi, ya sun wani.
Wallahi suna gaishe ku wallahi kau.
Ka ina amsawa, na ji daɗi sosai wallahi.
Wallahi ni ma na je nan gidan wani abokina ne iske baya nan. Kuma gashi na ɗan jin yunwa a hanya. Sai ce bari in biyo nan ko ɗan samu ɗan girki in sa a ciki na. Wallahi dan a gaje yake wallahi, ga kuma yunwa.
To gashi da yake ni kaɗai ce a gidan, abinci kaɗan ne. Amma akwai na yayi Nura, bari in ɗauko maka, in ya so idan ya zo sai in masa.
A'a, ai ba haka ba. Shi ya dawo kuma yana jin yunwa, kuma kin ga ai bai kamata ba in cinye mai nashi.
Habba, ai kafin ya dawo na yi.
Ba da ma ni da ma ai yunwa nake ji. In sun da take ciki na ne ga Allah ya Dan gyara cikin shi ba.
Ko? To masha Allah.
Asiya.
Fi sabilla ina kwance ina bacci kawai ka zo ka tashe ni, me zan maka?
Ok, baki san abin zaki min ba? Wato baki san haƙƙin ki ba a cikin gidan nan.
Gaskiya baka san haƙƙin ɗan adam ba. Bacci fa nake yi.
Ni
Ka kuwa san alhakin da ka
Asiya, me ke damun ki? Na ji kicin ban ga abinci ba. Ko baki abincin ba ne?
Na yi. Sadiq ne ya zo na bashi kuma ban samu damar yin wani ba.
What? Sadiq? Lalle Asiya, kin cika mai hankali.
Kai ma haka.
Assalamu alaikum. Me faru?
Okay. Za ka tambaye ni me ya faru. Ai ka san abin da ka yi. Shine ka ɗauki motar, ka san ina da uzuri da motar, shine ka ɗauki motar ka fita da ita?
To.
Okay, ni in haƙura da nawa uzurin kenan.
To sai me?
Sai me?
Kwarai kau.
To sai dai in baka zaɓi guda biyu. Ko dai ka siya min mota in dinga amfani da shi, ko kuma ka ajiye min naka.
Ko kuma
Ka ajiye min taka in dinga amfani da
ke ko ɗaya ba za a yi ba.
Ni kake nuna
Na nuna miki yatsa, ko ɗaya ba za a yi ba. Daga yau kake ƙara zo min da irin wannan magana. In ba ka barin ki zai ɓaci.
Lallai ka samu dama. A ko duka na za ka yi? Kai? Ni kake wa tsaki?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mami, kida zani? Sannu mami.
Yawa yawa.
Mami, tun ɗazu na ce ya kawo ni, ya ce ba zai kawo ni ba.
Tashi daga nan, dawo nan sama. Ya haƙuri, dawo nan sama. Lahiya?
Mami, yaya Nura ne.
Ya aka yi?
Akan maganar makaranta na ne. Da kuma 'yar aikin da za ta dinga taimaka min. Na mishi magana aka yi, amma sai dai ya dinga min faɗa. Na ce mishi ina son koma makaranta. Ya ƙi yarda, sannan na mishi maganar 'yar aiki ita ma haka. Kuma mami, motar ma da nake hawa na ce. Yanzu in na ɗauka sai ya dinga min faɗa. Yanzu haka ya ɗauki motar ma ya fita da shi.
To ki yi haƙuri. In Allah ya yarda za a canza, za a sai miki mota. Kuma za ki koma makaranta. In Allah ya yarda wa'annan duk sun wuce, ya haƙuri. In Allah ya yarda.
To, na gode.
To madalla.
Akwai kunun aya a fridge ɗinki?
Eh, akwai.
To.
Za ki samu.
To.
Ko ɗan kaɗan ne.
Hajiya, ina yi? Lafiya lau. Madalla. Hajiya, ke ce za ba ta ba waya.
Ai ko dai shin ba ta waya ake ba, yaushe ne zan tsaya in saurari waya? Kana ta tada ma yarinya hankali akan abin da ka hi ƙarfin shi ba baka hi ƙarfin shi ba. Yau inda baka hi ƙarfin abin nan ba, wannan shi ne.
Ya wani abu ya faru?
Maganan mota nake yi. Da ya aiki da makarantarta. Ilimin nan yanzu mai daɗi, ya za a ka hana ta zuwa makaranta?
To maganar mota ke hidda tsakani ga Allah ya maka da ke.
Inna lillahi.
Tsakanin ki
An nan fa ne maka maganar makaranta fa, filin gidan nan fa ka tsaya yana baki ka faɗin da ya dinga yi min ba a gurin, har kuka na yi.
Tsakanin ki da Allah fa.
Abin da ka hi ƙarhin abin nan, wai har sai ka tsaya sai ka tada mata hankali, maganin me?
Ta ce a sai mata mota, na ce ta yi haƙuri za a saya. Sai ta ce mai aiki, sai na ce mata abin da za a yi. Da gani sai ita cikin gidan nan. Ina ga duk abin da za ta yi, za ta yi ne don ta samu ladan mijinta. Sai na ce ba sai an kawo mai aiki ba, tsakanina da ita gani sai ita cikin gidan, ai ba wani abu na. To kuma abin har yayi zahi, ki je ki ga mu hajiya, kuma kin san ga halin take ciki.
To a sai mata mota.
Za a saya.
A ɗauko ya aiki.
To.
Ta koma makaranta.
To insha Allah.
Idan ta taso daga makaranta ta dawo gidanta ta zanna.
To.
Kai yanzu ba abin alfaharinka ba ne ba a garin nan yadda ɗiyan nan take ta kyautata mani ba. Ta kyautata man, ta kyautata ma danginka, danginka duk abin da suke so sai ta yi masu. Duk abin da na ce kamar ta ɗauke ni ta dinga yawo da ni a garin nan.
Mami, ki daina faɗa. Kar ki sa ni in ji kunya.
Sai a ce kuma ana ɓata mata rai haka. To Allah ya shi maki albarka ɗiyan nan, kin ji? Allah ya shi maki albarka.
Amin mami.
Allah ya sa albarka.
Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
To amin ya Allah, amin ya Allah. To da yanzu to ina da kun yi ɗan fate-fate.
Yanzu me yake so in kawo miki?
Ɗan fate-faten za a yi mana.
Ai kuwa na tuna, yanzu nan zan je in miki.
Yawwa, yawwa.
To ni bari shiga kamun ta gama da muke
Sannu, Allah ya shi maki albarka. To ba ka gani mana. Ko haka baka ji daɗi ba? Allah ya shi maki albarka ɗiyan nan, Allah ya
Ai ba ku ba ku.
Amin mami, bari in je in haɗa miki in kaya.
shi albarka. To sai kin hito. Kaji yarinya ƴar albarka. Yana nan sai na sha fate.
Kin san me yake bani dariya?
A'a, sai kin faɗa.
Kawai yadda malamin nan yake yin abinsa a class. Wallahi dariya yake bani.
Ke ma ke faɗa. Kin ga nan da wata magana. Kai. A'a. Ko ba kya jin ana kiran wayan ki ba ki ɗaga ba?
Me damuwarki?
To ai ya kamata koma dai wani ne ya haƙura tunda an ki ɗaga wayar.
Laika.
Kai. Hello?
Wai ke me yasa miki da Allah? Me wani abin kika bari cikin gidan nan? Shi wai tsada da tambaye ki. Wai ke house boy kika ɗauke ni koko me ke ni?
To wannan kuma kai ka sa kanka. Don da zan fita ban ce maka ba ko?
Tsaya. Na lura tun da kika fara zuwa makarantar nan, wallahi gidan nan ban sake samun natsuwa ba. Wato motar da ta hana ki zama, ta hana ki kula da gidanki, ki duk abin da kamata ki cikin gidan ki ko?
No wonder. Sai ka ce min bakin ciki kake min da makaranta ta ko da motar da ka siya min. To wai in tambaye ka, wai a kaf garin nan mota ta ne kawai ya tsone maka ido?
Mota ne na saya. Kuma wallahi zan anshi motata saboda ba zan lamunci wannan abun ba wallahi.
Wallahi baka isa ba.
Eh?
Wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya karɓa min mukullin mota.
Makullin mota?
Kwarai kuwa.
Ke da bakin ki wai kin san wanda ke gama wannan magana?
Kai ne dai Nura.
A'a. Wannan ne ko ba ta da hankali ne? Ba zai ka gani.
Bari mu gani dai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
A'a.
A'a.
Yau, aji ashe ita mun sauƙi.
Ai ko da zan je nan makwabta, zan je in yi wata dubiya.
To, yau sani.
To, san da zuwa. Yawa, san da zuwa.
Yawa.
A to ai sai mu shiga daga ciki, bismillah.
To, to.
Eh.
Assalamu alaikum.
Me yasa tun farko baka zo ka gaya mun ba?
Eh to, ai abin nan na ga kamar ta fara shi ne kila abin zai yi sauƙi. To sai na ga kuma abin dan yanzu ma wallahi ba da naso ba na zo na yi miki bayani.
Irin wannan abun ana sanar da mutane tun da wuri, saboda ni ba zan ji daɗin irin wannan al'amarin ba. Ya kamata a ce an sadda tun da wuri a ɗau mataki.
Ai yanzu ni kaina ba dan naso ba na zo na abu na. Amma dai insha Allah rabbi ne ina tunanin ko me kenan in aka zo aka bayani ko me kenan za ku iya gyara.
To shikenan, in Allah yadda zan je gidan.
To.
Insha Allahu zan je gidan.
Madalla.
Za a yi maganin abin da izinin Allah. Zan zo gidan. A yi haƙuri da Allah.
A'a ba komai.
Eh, a yi haƙuri.
Ba komai. Madalla.
Za a yi maganin abu.
To ga wannan abin nan. A'a a'a.
A'a, a'a, Allah ka.
Haba ai ba wani abu ba ne wanda Allah gashi.
A'a. To Allah ya saka da alkhairi.
Na gode ƙwarai. Na gode to madalla. To madalla sai kin zo din to madalla.
To na gode. To insha Allah sai na shigo.
Eh ni to madalla sai ba kwana biyu in Allah da ni kuma za a bana ai.
To Allah shi yadda.
To madalla.
Na gode. A'a. Wannan abu yana ɗaure min kai, me ke faruwa da wannan yarinya? Amma zan je gidan zan same ta. Yaro mai kamala da mutunci. Assalamu alaikum.
A'a, umma. San da zuwa.
Gaskiya ne. Sannu da zuwa. Duk tsiyan da ke tsula na ji komai, na ji tsulallen da ke tsula a nan gidan.
To,
Ban so in ji wata magana.
ki zauna to.
Duk na ji tsiyan da ke tsula ai. Duk na ji tsiyan da kike tsulawa. Ya je ya gaya mun komai shi Alhaji Nura. Ina makullin mota? Ban so, ban so.
Makaranta fa nake zuwa fa ni.
Ba maganar makaranta, ɗauko makullin mota.
A'a. Kuma ce zan da zuwa.
Yawwa, kin ɗauko makullin?
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya lau ina gida. Alhamdulillah. Ya gida.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla.
Ina makullin mota? Ba wata magana na nema ba, ina makullin mota? Ta baka makullin mota.
To.
Daga yau na hana ta tuƙa mota, ya wace ya wace na hana.
To.
Duk inda za ta in kana da lokaci ka kai ta.
Sai akwai ma mai kurkura wanda na ajiye wanda zai kai.
Saboda haka ni zan koma.
To.
Eh.
To, na gode ƙwarai.
To madalla, madalla.
Na gode, na gode. Na gode ƙwarai.
To madalla.
Madalla. Bari.
Allah kuma sai na je na gaya wa ajiyanka.
Wai ya aka yi? Hmm? Ya aka yi ne? Lahiya me ya faru gidan? Hmm? Lahiya ya aka yi? Me ya faru gidan wai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mutuwa aka yi? Menene to? Me ya faru gidan wai?
Eh?
Umma, yaya Nura ne.
Me yayi maki?
Ya je ya gaya wa mama maganganu ta zo ta tsine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. To wai bai da lahiya ne?
Wai ina fita da mota in je makaranta sai na ga dama nake dawo.
Subhanallah.
Kuma ina ɗiban ƙawaye mu fita yawo.
Subhanallah. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Shi ne ta karɓe makullin motar ta bashi.
Ishuru, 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 ya haƙuri, ya haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tashi mu je gida. Tashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tashi, tashi, tashi. Tashi yanzu za mu gidan, ya haƙuri, ya haƙuri.
Hakan ba za ta yi ba. Ka hituwa take nan daga wanka. Da yake an bani tsaro ta je asibiti. Eh, ta ce ba za ta je asibiti. A da ta dawo zan yi to insha Allah mu haɗu nan challenge. To na ji, na gode. Na gode, na gode, na gode. Amma alaikum salam. Sanda zuwa.
Ya aka yi ni lahiya?
Ki zauna Hajiya.
Eh?
Ina kwana?
Ki zauna.
Ba ina kwana ba, ca ne lahiya. Zanna nan ke zanna nan. Me ke faruwa gidan?
Ha?
Ko kana so hawan jini na ya tashi ne?
A ta ce mun za ta je asibiti.
Za ta je asibiti ina.
Har na ce zan kai ta, ta ce mun a'a.
Ka tayan mata da hankali. Ka nemi ka anshi makullin mota da mi za ta makarantai.
Ya je ya gaya wa mamma ta zo ta tsine mu.
So kake ka tada man hankali hawan jini ya kama ni? In haɗu in je in ida mutuwa ba? Ba.
Dan Allah ki yahe mani.
Ba ni makullin mota. Ba ni makullin mota na ce ma. Idan ka ƙara an san mata makullan mota ban yahe ma ba. Ban yahe ma ba duniya da lahira.
Haka ya je ya gaya wa.
Ka ban mata makullan mota ta yi haƙuri.
Ya gaya wa umman ta zo.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ba komi, ya haƙuri. Kar ka sake ka ƙara munana ma yarinyar nan cikin gidan nan.
To, to.
Kar ka ƙara munana mata.
To.
Shin wai so kake ku kashe ni?
A
Eh?
Dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki yahe mani.
So kake hawan jini na ya tashi in haɗe in girɗe in mutu?
Dan Allah ki haƙuri, ki yahe mani dan Allah.
To tunda Allah ya hore maka ka ban mata mota ta je ta hau inda za ta ta tafiya.
wallahi
Ai wannan ba hukunci na ba ne ba.
Kuma makaranta take zuwa ko ba wani wuri take zuwa ba.
to
Ba hukunci na ba ne, mai kurkura aka ce a aje.
kai ki ji kamar wata akuya.
Ba ni so, ba ni son mai kurkura. Ya haƙuri kin ji, ki hau motar ki, ki tai makaranta, in kin taso daga makaranta ki dawo ɗakin ki ki zauna, kin ji ko? Kin ji ko?
Insha Allah zan yi.
To ya haƙuri.
Dan Allah ki yi haƙuri kin ji, ni ba na son in ga kina ɓacin rai ko wani abu.
Ba komi, ba komi, kai. Ba ni son ɓacin ranki, ba ni son ɓacin ranki, hankali na tashi yake yanzu, baka ji yanda hankali na ya tashi ba.
Ni ma wallahi ba san nake ba, dan Allah dan annabi.
Wallahi so yake sai
To dan Allah dan annabi ki haƙuri.
Me yasa kake yin wannan abun?
ciwon ki ya tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Wai.
Ka gani ko? Ka gani zaka je ka kashe ta dama kuma abin da kake so kenan.
Dan Allah ki me za ki min wani abin wai?
Inna lillahi wa inna.
Ba gashi ba to yanzu ciwon ta ya tashi haka kawai?
Dan Allah dan annabi ki haƙuri.
Dan Allah ki haƙuri kin ji momi.
Wai.
Ko in kai ki asibiti?
Tashi mu je ka kai, bari ya kai ni asibiti, tashi mu je ka kai ni asibiti.
A'a, ni dai ba zan iya zama ba Allah.
Ki tashi ki bari Allah ki bari a je a kai ta asibiti.
Ya haƙuri.
Ba ta ce ki zauna ba.
Zaman wai.
Ba ta da lafiya kuma ka dinga ce min wani abu. Momi tashi mu je ni in kai ki, kin
Ya
Ke ki rabe da kin ji.
ji?
haƙuri, i zaman ki bari mu je ya kai ni. Wai, i zaman ki bari mu je ya kai ni.
A'a to ai ni ba zan iya zama ba ne.
Mu je mu je. Wace mu sake mutane wani abu.
A'a zanna, zanna bari in je, ya haƙuri. Bari ya je ya kai ni. I
Na shiga uku.
Mutai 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 mutai.
zaman ki, wuce je ka mu je ka kai ni. Ya haƙuri, i zaman ki.
Wayyo jikinki momi.
Wai.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah na. Ka. Amma matan nan kin haɗu. Bari in tafi. Wallahi na fi son malamin nan ya shigo ya gama abin da zai mu tafi gida da wuri dan ina da uzuri yau.
Wallahi ni ma ina son koma yau gida da wuri.
Ko?
Wallahi. Madam Asiya, me ya faru ne yau?
Zi kenan.
Ita ta ga abin da ta gani.
Sai ka ce biki san halin mutuniyar ba?
Yauwa 'yan gari, ai na san ke kin harbo jirgin.
Lallai kin manta ta kenan.
Asiya, Allah ya shirye minki.
A, ke ki ji. To, wai Allah ya shirye ni.
Me kika ce? Kai.
‘Yan mata.
A dangare.
Kai.
Sanki nake yi.
Da wa za ka so?
Sanki nake yi mana.
Kamar yawon so da kake.
Gafa mutum.
Ga wani ikon Allah.
Ke duk fararen makarantar nan fa bina suke fa. Buzayen Katsina wannan duk bina suke ina guduwa. Sai kuma ke dan ma na ce ina son ki.
Ai su kace ko? Su kace ba ni ba.
Ke fa?
To kaga komi ma da bambanci. Kai yanzu malam ko kunya baka ji ka ce kana so na. Duba kawai duba ni. Dan daban makaranta.
To faso ne a kafa ta ke?
Fasan ma ba a rasa shi.
To, Allah gani gare ka. Masu kyau suna bi na, amma kaga wata tsimma da ita wai ina ce ina son ta ma zan taimaka mata amma. To. A'a. Wai ni kuke ma dariya? Wallahi sai na tarwatsa wannan majalisar.
To ba zuba mu gani.
Kalan gafara bakin banza. Mayan fararen mata. Mu ba ruwanmu da fararen mata. A? Kuma wani kuke ma dariya?
Abokina, sai da na ce kakka bita. Ka taho da leda haka sai ka bita. Zo mu tafi.
Kada Allah gafara.
Na ji zo mu tafi.
Baban cire.
Ne malam. Kai wata na ki bai jin magana wallahi. Shi kowace yarinya ya kula a makaranta.
Malamai sun isa su hana mu sha wannan abun caji.
Subhanallah. Asiya lafiya?
Wallahi Nura wani mugun mafarki ne.
Mafarki? Me kika karanta da zaki kwanta?
Ba komai.
An gaya maki duk lokacin zaki kwanta ki yi alwala, ki zo ki nafila, ki zo ki kwanta. Addu'o'in nan kuna wasa da su ba.
Kai haƙuri, insha Allah zan gyara.
Yanzu abin da za a yi, ki tashi ki je ki yi alwala, ki zo ki nafila.
Kin sani abin da ke damuna?
A'a, sai kin faɗa.
Wallahi ji nake kamar karatun nan ba zan iya ƙarasawa ba.
Saboda me yasa?
Kin san fanna da carry over a GSE.
Kar ki damu, akwai wani malami insha Allahu zai gyara maki.
Ke ni fa kin san halina, karin je ya mun wulaƙanci.
Ba zai maki wulaƙanci ba.
Ko? To ya za a yi kenan?
To yana wurin ki, ya za a yi?
To shi kenan. Insha Allahu gobe idan na shirya zan miki magana, in ya so sai mu je gurinsa.
Wallahi duk wasu carry over shi ke gyara mu.
Allah.
Wallahi.
Shi yasa na ga ke a cikin makarantar gashi ba zuwa makaranta yake ba, amma sai in ga an kafe jarabawa.
Sauri me ke?
Ka san na gaya maka ina da exam. To kuma na makara ma dai. Bari kawai sai na dawo.
Okay. Allah shi kiyaye. Ya rage.
Ta waya na.
To.
Sai na dawo.
Allah shi kiyaye.
Assalamu alaikum.
Aminu alaika salam.
Ni kam kamar ina miki kallon sani ko?
Ni ma kamar ina maka kallon sa.
Kamar school ɗin mu ɗaya.
Haka ne.
Wallahi har na wuce ne sai na hango ki, sai na dawo na ce bara in tsaya in ji da ko lafiya?
Wallahi na zo ne zan je makaranta, to kuma motar nawa sai ya samu matsala, gashi kuma ina sauri, muna da paper.
Ok, ke ma kina da paper yau?
Eh.
Ni ma saurin da nake yi kenan, zan tafi paper. To dan mu buɗe mu gani mana.
Okay.
Dan gwada mu. A bar shi, bar shi, bar shi, bar shi kawai. Bar shi. Kin gane, ina tunanin laifin electric ne. Sai dai mu tafi exams ɗin, in muka dawo akwai wani friend ina electrician ne. Sai ya zo sai ya duba motan.
To ba damuwa.
Ina jin ba damuwa in na ɗauke ki cikin mota ta, kin dai ga yadda take ko?
Ba damuwa. Ni motar ma ya burge ni.
Ok, to in dai ba problem mu tafi kawai.
Ah, kai, Abokina.
Waya. Lafiya lau wallahi. Ya exam din?
Kai, zan ka ba da aiki.
Kai, malamin nan fa ya gwara kanmu da yawa.
Kai dai ka bari.
Zi.
Ya kike?
Biliya. Wallahi mun fito yanzu kuma ina sauri saboda mota na ya samu matsala.
Ok, ba damuwa.
Wai hankalinka yana ina ne?
Abdul kenan, kakka damu. Akwai labari yayi. Oi, ina zuwa.
Wai ya aka yi ne?
Masu iya magana sun ce yardan da rago yayi wa ruwan tsari shi yasa ya bashi amana.
Kai, Allah. Ya kamata ka ba mu labarin abin da ke faruwa dan kar ba mu san ko a kai.
Baba Kaga kun yi Ya kai ne?
Roya. Ayo, ai an gama exam.
Ya exam. Me?
An tashi exam.
Wai yanzu kake zuwa?
An tashi? Bura uba, ba an je in same shi.
Yana sama. Yana sama ka same shi. Kai, ya ne ko dai tafiyan zaka sai mu haɗu ne anjima.
A akwai labari mai yawa ma, amma sai da daddare in mun haɗu saboda yanzu ina sauri, ina da uzuri. Ka gane?
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Yarinyar nan ba ta da kyau. Sai da ta san yadda ta shawo kan yaron nan.
Ni a tirana da na ga ta ƙura mai ido. To na san sai sun haɗe.
Ita ko tunanin mijinta ma ba ta yi?
To, ai duk wanda ya auri wannan ya sa abin da ya aure wa kanshi. Kara da kiyashi ke.
Ɗaukan marasa ne kenan. Allah ya kiyaye dai.
Amin.
Yau aja dan ba da mukullin magani.
Okay.
To aja ga ya yi insha Allah mota da an gama. Yawa shikenan insha Allah. Na zo da tsare.
Amma wannan ɗan gyaran da ya shi za ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi?
A ba komai, ai dan ke akai, ke ɗin kuma aikin funan.
To na gode.
Gode ma Allah.
Gashi har za mu rabu amma ban san sunanka ba.
A ba ni suna na Ramadan Sani.
Ni kuma sunana Asiya, amma an fi kirana da Missy Asim mai hancin gwal.
Ai ba sai kin faɗa ba, kin yi kama da hakan.
To godiya nake. A nan kusa kake ne?
Eh, a nan kusa nake, a ta can baya.
Okay.
In ma ba za ki damu ba, ko za mu je ki ga inda nake, kin ga daga nan sai ki sha wani abu mai sanyi ki ɗan huta ko? Ah, to ko da damuwa?
Ah, ba wani abu.
Ok, ba matsala? To muna iya tafiya.